Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga Maryam da kanin labaran duniya.
To Mahmud, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai gana da shugabannin Canada, Mexico da a yau Litinin, 'yan kwanaki bayan da ya sanar da sanya sabon haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen biyu da kuma China. Shugabannin Tarayyar Turai sun gana a yau Litinin don tattaunawa akan yadda za su ƙarfafa tsaron nahiyarsu don magance barazanar Rasha. Ƙasashe mambobin Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO za su tattauna akan batun rage kasafin kuɗin hukumar da dala miliyan 400.
To, kanin labaran duniyar kenan.
Si le Rwanda continue à faire des conquêtes dans le territoire dans notre pays, je sais qu'il va
Shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye kenan yake gargaɗi ga Rwanda kan ta kiyayi barin 'yan tawayen M23 su yi amfani da yankunan Congo da suka ƙwace wajen kaiwa Burundi hari. To, a Najeriya kuwa, masu ruwa da tsaki a fannin man fetur na ci gaba da tsokaci bayan da kamfanin man Dangote ya rage farashin litan man a ƙasar. To ko menene yasa ba a cika ganin tasirin ragin farashin man nan take ba?
Abu ne wanda yake in aka zo aka rage kaya, aka rage farashi, kana da kaya hannu, ba za ka iya sai da wannan kayan a ƙasa da yadda ka saya ba.
Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma ɗauke da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda ya nazari kan damuwar da hukumar UNICEF mai kula da ilimin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna dangane da matsalar adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Kazalika muna ɗauke da wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana, to amma fa za mu fara ne da shan labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai gana da shugabannin Canada da Mexico a yau Litinin, 'yan kwanaki bayan da ya sanar da sanya sabon haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen da kuma China. Matakin da ya sa suka yi alƙawarin mai da ƙarin, wato martanin ƙara haraji akan kayayyakin Amurka da ɗaukar wasu matakai. Sabon harajin dai ya shafi manyan ƙasashe uku abokan hulɗar kasuwancin Amurka, amma Trump ya ce a ƙarshe matakin zai ƙarfafa muradan Amurka. Duk da yarjejeniyar cinikayya ba tare da wani shinge ba da ya cimma da Canada da Mexico a lokacin wa'adinsa na farko. A ranar Asabar ne Trump ya sanya ƙarin harajin kashi 25 cikin 100 akan kayayyakin ƙasashen biyu da zai fara aiki gobe Talata, ya kuma sanya wa China ƙarin harajin kashi 10 cikin 100 bayan wanda aka sanya wa ƙasar a baya. Trump ya yi kirarin cewa ƙasashen uku ba su yin abin da ya dace don hana kwararar bakin haure da ƙwayar fentanyl zuwa Amurka. Shugabannin Tarayyar Turai ta EU sun gana yau Litinin don tattaunawa akan yadda ƙasashen ƙungiyar za su ƙarfafa tsaron nahiyar don magance barazanar Rasha da kuma yadda za su tunkari shugaban Amurka Donald Trump bayan da ya yanke shawarar sanya haraji akan kayayyaki daga ƙasashen Canada, Mexico da China. A wata tsohuwar fadar masarautar Brussels da aka maida wurin taro, shugabannin mambobin ƙasashen EU 27 za su kuma yi liyafar cin abincin rana tare da sakatare janar na NATO Mark Rutte, da yamma kuma da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer. Antonio Costa, shugaban Majalisar Dattawan Tarayyar Turai, ya bayyana taron na kwana ɗaya a matsayin wanda za a mai da hankali akan manufofin tsaro, amma ba babban taro ba ne da nufin tattauna batutuwa ba tare da ayyana ko ɗaukar wani mataki ba a hukumace. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma bari mu fara da batun rikicin da ke kunno kai a tsakiya da kuma gabashin Afirka. Inda shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye ya ce ba zai yi wata wata ba wajen ɗaukan matakin soji akan makwabciyarsu Rwanda, muddin mayaƙan 'yan tawayen M23 suka yi amfani da yankunan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da suka ƙwace wajen kaiwa Burundin hari. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Moses Havi Rimana.
Kusan shekaru 10 kenan dangantaka tsakanin Burundi da Rwanda ta fara taɓarɓarewa. Yanzu haka dai ƙasashen biyu na cikin haɗarin afkawa faɗa da makamai kai tsaye bayan gargaɗin da shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye ya yi. Shugaba Ndayishimiye ya ce shirin Rwanda ba kawai ta yi amfani da 'yan tawayen M23 ba ne don karɓe yankuna a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A'a, a ƙarshe don kai wa Burundi hari.
Si le Rwanda continue à faire des conquêtes Dans le territoire et dans notre pays. Je sais qu'il va arriver même au Burundi.
Ya ce idan Rwanda ta ci gaba ta mamaye duk wani yanki na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ba za ta zauna ta kalli abin da ke faruwa ba. Shugaban Burundi ya ce Rwanda na horar da matasa 'yan gudun hijiran Burundi tare da basu makamai domin su shirya kaiwa Burundi hari. Ya ce idan ba ɗauki mataki ba, zai rikide zuwa rikicin yanki. Burundi ta zargi Rwanda da ba da mafaka ga masu yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba a shekarar 2015, waɗanda suka so hamɓarar da shugaban ƙasar Pierre Nkurunziza. Burundi ta ce Kigali ta horar da matasa 'yan gudun hijirar Burundi da sojoji da suka shiga ƙungiyar 'yan tawayen Red Tabara da ta kai hare-hare da dama a Burundi a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a shekarar ta gabata. Lamarin da ya kai ga kashe fararen hula da dama, ciki har da sojojin Burundi. Ministan harkokin wajen Rwanda Olivier Nduhungirehe ya ce zarge-zargen da shugaba Ndayishimiye ya yi ba su dace ba. Ya ce aikewa da sojojin Rwanda zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na da nufin raunana Rwanda.
They are trying to destabilize Rwanda because they are allied with the
Ya ce suna ƙoƙarin hargitsa ƙasar Rwanda ne saboda suna ƙawance da dakarun FDLR na kisan ƙare dangi, kuma an jibge sojojin Burundi akan iyakarmu don kawai su dagula mana zaman lafiya. Don haka Burundi ce ke ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Rwanda ta hanyar waɗannan sojojin da ke ƙawance da FDLR da sojojin haya na Turai da sauran sojoji. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, fiye da mutane 700 ne aka kashe yayin da akalla mutane 2,800 suka jikkata tun bayan da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta ƙwace Goma, wani muhimmin gari a arewacin Kivu da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, a makon jiya. Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Burundi sun ƙauracewa taron shugabannin ƙasashen gabashin Afirka da aka yi ranar Laraba da ta gabata. A ranar Juma'a ta gabata ce ƙungiyar raya ƙasashen ta gudanar da wani babban taro na musamman wanda ya Allah wadai da 'yan tawayen M23 da suka karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Brandon Kintu ɗan majalisar dokokin Uganda ne a kwamitin tsaro da harkokin cikin gida na majalisar.
The ongoing crisis in Eastern DRC has far-reaching implications for the region. It
Ya ce rikicin da ake ci gaba da a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya yi tasiri ga yankin, don haka yana yin barazana ga zaman lafiyar tattalin arziki. Yana ƙara haɗarin bala'o'in jin ƙai da kuma haifar da rashin tsaro da ka iya bazuwa cikin ƙasashe makwabta. Duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya suka yi na tsagaita wuta, an ce 'yan tawayen M23 na Rwanda sun ci gaba da kai hare-hare zuwa kudancin Kivu na birnin Bukavu. Kinshasa ta kuma zargi Rwanda da safarar ma'adanai daga ƙasar. Rwanda ta musanta goyon bayan 'yan tawayen da wasu zarge-zarge. Ana sa ran ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da SADC za su gudanar da wani taron haɗin gwiwa nan ba da daɗewa ba don magance tashe-tashen hankulan da ake fama da su a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo.
To, a gaida Sarfilu Hashim Gumel. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Ƙasashe mambobin Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO za su tattauna akan batun rage kasafin kuɗin hukumar da dala miliyan 400 bayan da shugaba Trump ya ɗauki matakin janye Amurka daga haɗakar, wato ƙasar da ta fi ba da kuɗi a hukumar, kamar yadda wata takarda da aka fidda yau Litinin ta bayyana. Da yake buɗe taron kwamitin gudanarwar hukumar na shekara-shekara, babban daraktan hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya kuma kare wasu sauye-sauye da suka yi tare da ƙara yin kira ga Amurka da ta sake duba batun ficewarta da kuma tattauna da hukumar akan ƙarin wasu sauye-sauyen. Za a tattauna batun rage kasafin kuɗin a taron da hukumar za ta yi a Geneva daga ranar 3 zuwa 11 ga watan Fabrairu, a lokacin da mambobin hukumar za su tattauna akan kuɗaɗensu da kuma ayyukan da za su yi a shekarun 2026 zuwa 2027. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin ganawa da jakadan Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff a yau Litinin a yayin ziyararsa birnin Washington don tattaunawa akan batun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da sauran batutuwan da suka shafi yankin.
Ofishin Netanyahu ya ce shi da Witkoff za su tattauna batun tsagaita wutar Isra'ila. Zaman ganawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran fara tattaunawa akan mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a cikin wannan makon, inda ya kamata ɓangarorin biyu su amince akan wasu batutuwa kamar sakin sauran mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen yaƙin da aka fara a watan Oktoban shekarar 2023. Ana sa ran Witkoff zai tattauna da jami'an Masar da Kata bayan ganawarsa da Netanyahu, wato sauran ƙasashe biyu da suka shiga tsakani aka cimma yarjejeniyar tsagaita wutar.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, masu ruwa da tsaki a harkar man fetur na ci gaba da tsokaci bayan da kamfanin man Dangote ya rage farashin litar man daga 950 zuwa 890. A cikin sanarwar da ya fitar ɗauke da sa hannun kakakin kamfanin Anthony Chiejina. Sanarwar ta ce sassaucin farashin na naira 60 da aka samu a kowace lita ya fara aiki ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Daga Abuja ga Rukayya Bashi da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce rangwamen farashin da aka samu ya zo daidai ne da faduwar farashin man fetur a kasuwar duniya. Kuma sanarwar ta kara da cewa kamfanin na Dangote na son rangwamen farashin ya isa ga talakawan ƙasar domin sauƙaƙa musu halin da suke ciki da kuma bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. 'Yan ƙasar dai na ci gaba da cewa ba kasafai rangwamen farashin ke isa gare su ba. Hakan ya sa na tuntuɓi Alhaji Zarma Mustapha da ke matsayin shugaban sashen gudanarwa na ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu IPMAN ta wayar tarho, inda na fara da tambayar sa game da sassaucin farashin litar man fetur da kamfanin Dangote shelanta da kuma korafin talakawan ƙasar na cewa sauƙin farashin da ake samu baya isa gare su, sai kaɗa baki yake cewa.
Eto a gaskiya yanayin yadda sha'anin harkar mai nan yake abu ne wanda yake ya kamata a yi la'akari, mutane su lura cewa ba abu ba ne wanda yake kaman kowane irin kaya na kasuwa. Abu ne wanda yake in aka zo aka rage kaya, aka rage farashi, kana da kaya hannu, ba za ka iya sai da wannan kayan a ƙasa da yadda ka saya ba.
To ka batun sauƙi da ka faɗi, yaushe kuke ganin talakawan wato Najeriya za su sayi mai mai sauƙi a gidajen mayukanku?
Eh to, abin da yake faruwa ba yin 'yan kasuwa ba ne. Abu ne wanda yake policy ne na federal government da ta yi regulating ɗin ita downstream subsector, wanda yake kasuwa ita za ta yi hali, za ta yi kanta. Abin yanayin yadda muka same shi, mu ma haka za mu sai da shi.
Sada Dikko ɗaya ne daga cikin masu hada-hadar man fetur a ƙasar, ya bayyana cewa matakin da kamfanin na Dangote ke ɗauka na sassauta farashin man fetur ka iya tasiri wajen sauƙaƙa farashin litar man fetur a ƙasar.
Lahu talakan Najeriya an yi breaking wannan monopoly na NNPC. Dangote yana iya zama shine determining factor na farashin mai a ƙasar nan. Tunda Allah ya bashi capacity, yana da refinery ɗin kuma suna refining.
A hirarsa da Muryar Amurka, Dr. Nasir Mai Nasara, manazarcin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, na ganin kwan gaba kwan baya da farashin litar man fetur ke yi a ƙasar ka iya sanyaya gwiwar masu son zuba jari a ƙasar.
Yawanci 'yan kasuwa suka yi kasafi cewa za su sayi abu kaza akan kaza, za su yi abu kamar misali shi farashin duk wanda ya yanke hukuncin zai sayi lita akan kaza, so duk lokacin da aka samu wani canji, so zaka ga wannan ainihin shawarar da yake dole sai ya dawo ya sake canza ta. Sannan kuma baya ga haka nan akwai wanda ake dan samun ƙalubale abin da shafi saka hannun jari. Mahi yawanci masu saka hannun jari ba su son irin wannan sha'ani na hawa da saukan farashi, saboda yana kare mu mutum gwiwa. So duk wanda ke saka jari baya son irin haka nan. So mafi yawanci zaka ga wasu ke saka jari da ƙasashen waje jikin su zai mutu, ba za su kawo kuɗin su su sa a nan ba.
'Yan ƙasar dai na ci gaba da kokawa bisa matsatsin rayuwa da suke ciki biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49, 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe ake so Za a yi zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin samun labarai da dumi su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. Batun yara da ba sa zuwa makaranta na ɗaya daga cikin matsalolin da ke ci gaba da fuskantar gwamnatoci a Najeriya, musamman ma dai a arewacin Najeriya. Kawo yanzu dai wani ƙididdiga da hukumar samar da ilimi ta duniya, wato UNICEF, ta fitar ya nuna cewa akwai yara kusan miliyan 18.5 da ba sa zuwa makaranta, kuma kashi 60 daga cikinsu yara ne mata. To kowane irin ƙoƙari kungiyoyi musamman na arewacin Najeriya ke yi na ganin an samu karuwan yara da ke halartar makarantu a sassa daban-daban na yankin? Tambayan kenan da shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam na wannan makon yayi wa Dr. Bashir Yankuzo, shugaban wata ƙungiya ta malaman addinin Musulunci domin samar da jagoranci na gari mai suna ISIT.
Wato wannan ƙungiya tamu ISIT, Islamic Scholars and Expert Community Initiative for Development in Nigeria, wato ƙungiyar haɗaka tsakanin malaman musulunci da ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa domin kawo ci gaba a cikin al'umma. Mun tsaya mun kalli matsalar da wato ainihin ke fuskantar al'umma, musamman a arewacin Najeriya, wanda wannan matsala ta barace-barace da wato ainihin zubar da mutunci na da alaka da abubuwa kamar guda uku. Na farko dai akwai rashin gane cewa watsi da 'ya'ya cin amana ne na Allah. Manzo sallallahu alaihi nuna cewa dukkan yaro yakan zo duniya ne baya da laifin komai. Iyaye su ne na farko wurin wato ainihin mai da yaro wanda zai koma. Annabi sallallahu alaihi ke cewa kullu mauludun yuladu alal fitra. Saboda haka duk iyayen da suke watsar da haƙƙin da ke kansu na 'ya'yansu, to sun ci amanar Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu, akwai mutuwar zuciya. Idan zuciya ta mutu, to duk abin da kake ganin yana da kima, ita zuciya za ta gabe da kima. To wannan shi ke kai abu na uku na rashin sanin mutunci. Gaskiyar magana, wato halaye da ɗabi'un mutanenmu na buƙatan canji. Shi yasa muke magana akan attitudinal change, canza hali, wato canza yadda muke kallon abu. Ba zai yiwu ba mutum ya je yana zuban ma kansa da mutunci, yana neman a bashi kuɗi ko a bashi wani taimako saboda kasawar da yayi, kuma yana ganin wannan abun a matsayin sana'a. Idan aka tsallaka arewacin Najeriya, ka je wajen arewacin Najeriya, za ka ga waɗanda suke baran nan, waɗansu su baran a wurin su sana'a ne. Kai, akan ɗebi yara, labarin da muke samu, akan ɗebi yara musamman domin a je a yi wannan bara a matsayin ana kallon ta sana'a. Saboda haka matakai da muke fatan insha Allah ɗauka shine yaya za mu fito ɓaro-ɓaro al'umman mu su gane cewa lallai bara cin mutunci ne, roƙo zubar da mutunci ne, watsar da 'ya'ya su yi wato ainihin su nemi yadda za su rayu cin amanar Allah ne. Canza mutane hali da tunani akan wannan. Sannan bayan nan, dangane da karatun yara, akwai wani wato ainihin yunkuri da muke yi, non biological parenting misali, wanda suke ba iyaye ba amma su yadda za su ɗauki nauyin da irin iyaye za su ɗauka. To wannan yasa muka fito da wato Indigent Student Support Initiative, wanda za mu yi ƙoƙarin samun yara waɗanda suke son karatu amma babu hali, a nemi waɗanda suke da hali, su suna wani wurin, su yadda a haɗa su da yaro ɗaya, biyu ko uku yana karatu a makaranta wance da wance, ɗaukan nauyin biyan kuɗin makarantarsa yana kan wane da wane cikin wanda suke da hali. Wani ya ɗauki ɗaukin yara biyu ko yaro ɗaya ko yaro uku a ire-iren waɗannan makarantun, da karantarwansu da sauransu yana kansa. Sannan mu kuma a matsayinmu na ƙungiya IC muna kula mu tabbatar cewa na'am, wannan makarantun suna ba da wannan karatu din, shi kuma wanda ya ɗauki nauyin haƙƙin zai bayar yana ba da wannan wato haƙƙin da ke kansa. Sannan kuma su waɗanda suke wato yaran amanan kula na hannunsu kuma ba su da hali, ya zama sun tabbatar yaran da yana zuwa makaranta. Lalle ne mu fito mutanen mu su fahimci ba maganan me yasa ake wulaƙanta mutanen mu suna bara, me yasa ake koran su suna bara. A'a, gane cewa baran nan wulakanci ne, cin mutunci ne, watsar da yara kuma cin amanar Allah ne. A fito karar mutane duk su fahimci wannan. Sannan wanda yake shi dalili yasa, misali talauci ko rashi ko kasawa, to wannan sai a samu wato ainihin taimako da za a iya taimakawa yaran nan su samu sana'a, yaran nan su samu abun yi, yaran nan su samu ilimi. Idan aka ci gaba da wato ƙyale yadda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa, waɗansu ba ma baran suke ba, zuwa suke suna fita suna fasikanci, suna lalata, wanda suka Shafi 'yan mata. Duk wannan labarukan mun same su. Waɗansu yaran da suke fita su ma ba baran suke ba, suna fakewa ne da cewa ba su da kaza, ba su da kaza, su je suna ɗauke ɗauke kayan mutane. Abubuwa daban-daban na faruwa cikin al'ummar mu.
To samun nasara akan irin waɗannan matakai dai na buƙatar ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama. To kowane rawa masu kare haƙƙin bil'adama ke takawa wajen tabbatar da kawo ƙarshen irin wannan matsala na rashin karatu ga ƙananan yara, musamman a arewacin Najeriya? Tambayar kenan da na yawa.